Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu kashi na 33. Yana gama faɗar hakan ya ji wani irin rahama da nutsuwa sun sauka masa a zuciya. Koma ya yi bathroom ɗin ya alaula ya fito ya saka jallabiyarsa ya yi nafila, sannan ya tsaya jiran asalati ya ɗora da asuba. Bayan ya gama ya zauna ya yi azkar na safiya tare da istighfari da salatin annabi. Sannan ya karanta abin da ya sawwaka daga Alƙur'ani, sannan ya tashi ya nufi firiza ya ɗauki ruwa mai sanyi ya sha. Ya dawo ya shiga bathroom ɗin ya yi wanka, yana fitowa ya shirya cikin farar shadda ya ɗauki hanyar station. Sai dai ya yi rashin sa'a ko da ya isa ya tara an wuce da shi gidan yari kai tsaye ba a aje shi a station ba. A nan ya kira DSP, shi kuma ya ba shi haƙuri akan ya haƙuri har zuwa anjima idan Abba ya zo. A dole ya haƙura ya koma cikin motarsa ya ɗauki hanyar asibitin Udud. Hasbiyar Lawu yake ta karantawa cikin mota saboda ya samu salama a zuciyarsa. A iya zuwa yanzu ya fawwala wa Allah komai. Yana faka motarsa ya fito ya nufi cikin asibitin. Ɗakin da Nur yake ya nufa. Mai tsaron ƙofar ya ba shi damar shiga ne saboda ya nuna masa shaidarsa ta likita mai zaman kansa. Nawara ce kawai ya samu a ciki, tana zaune a saman kafet tana tilawar Ƙur'ani da ka. Ta yi matuƙar burge shi, hakan sai ya ƙara masa santa da sha'awar zama da ita. Amma ya san babu wannan damar domin a yanzu ya riga ya tabbatar da cewa Nawara ta masa nisa. Assalamu alaikum. Ya sallama yana ƙwanƙwasa ƙofar, sai ya tsaya a bakin ƙofar yana jiran izinin shiga. Jiyowa ta ta kalle shi, idanuwanta sun yi fari sosai, fuskarta ta koɗe kamar ba ita ba. Wani irin tausayinta ne ya kama shi har sai da ya yi ɗaukewar wuta na sakan 5 sannan ya numfasa. Wa alaikum salam, shigo mana. Sai ya mai da ƙofar ya rufe sannan ya ƙaraso ciki yana duba ɗansa. Ya jikin nasa? Likita ya ce da sauƙi, ya duba shi, amma har yanzu bai farka ba. Zai farka, ki kwantar da hankalinki kin ji? Ta gyaɗa masa kai. Ya naki jikin? Na ji sauƙi. Ina ina? Ta je gida. Ke kaɗai aka bari? Ai ka san asibitin ba a barin mutane su shiga sai 4 na yamma. Ya ɗan yi shiru yana kallonta, ita kuma tana kallon Nur. Abba zai zo an jima tare da ‘yan uwan Rabi. Can ƙasa ƙasa ya tsinkayo muryar Nawara tana cewa, laifina ne, ni sakarya ce wani lokacin. Nakan ɗora wani abu a mahallin da ba nasa ba. Da a ce ban yi wannan magana ba da Rabi tana nan a raye. A'a, a'a, kar ki zargi kanki Nawara. Dama can haka Allah ya tsara. Ba laifinki ba ne, laifina ne. Kuma shi ma Siraj ɗin yanzu haka yana gidan yari, 'yan sanda sun cika masa fayil sun tura shi, kuma za a yanke masa hukuncin abin da ya aikata. Ƙoƙarin kwantar mata da hankali yake domin a yanzu tausayinta yake. Baya son abin da zai ɗaga mata hankali ko kaɗan. Baya son damuwar Nawara a yanzu. Gani yake ta sha wahalar rayuwa, a yanzu bai kamata a ce ta sake shiga wani halin ba. Sun ɗauki lokaci a haka yana ta lallaɓa ta, yana ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Daga baya ya ɗauki wayarsa ya kira Kandi Restaurant ya yi oda abincin da za a kawo wa Nawara. Sai 11:15 ya bar asibitin lokacin Inna ta dawo. Suka gaisa da ita sannan ya fito tare da Nawara suka shiga mota saboda zuwa gurin Siraj. Tunda suka shiga motar Nawara bata kalli inda Jibril yake ba. Shi kuma ya kasa ɗauke idonsa daga barin kallonta har suka isa. Abba kawai suka tarar sai kishiyar mahaifiyar Jibril da kuma babban yayansu da wani abokin Abba da DSP. Abba ya damu sosai da ganin yadda Jibril ya koma. Ya rame sosai, ya yi wani fari kamar mara jini. Tare suka shiga da Nawara da Jibril sannan ganduroba ya fito musu da Siraj an yi hankof ɗinsa. Da ɗingishi ya fito wani guri na kansa har jini ya bushe masa. Har ya zauna bai ɗaga kai ya kalli Jibril ba. Dukkaninsu babu wanda ya zauna. Jibril ya matso kusa da shi sai DSP ɗin ya shiga tsakani. Ba sai ka taɓa shi ba. Ai hukunci za a yanke masa daidai da abin da ya aikata. Abin jin daɗin ma ya amsa laifinsa da kansa. Sannan mutanen da aka kama a gidan da aka ajiye Nur sun faɗi cewar shi ya saka su, kuma kaga bai ƙaryata ba. Ba komai zan masa ba, tambayarsa kawai zan yi. Jibril ya faɗa yana jin kamar ya kama wuyan Siraj ya shaƙe. Me na hana maka Siraj? Me na maka ka aikata min haka? Me ka nema na hana ka? Me Rabi ta maka? Me Nur ya maka? Ya ɗago idanuwansa da suka kumbura saboda duka. Har baya iya gani da idon sosai domin gaba ɗaya an canza masa kamanni kamar ba shi ba. Baka min komai ba Jibril sai alheri. Ni kaina ina jin rashin kyautawa a abin da na aikata. Sai dai babu yadda zan yi saboda zuciya ta ɗebe ni tun farko. Abin da nake ƙoƙarin yi da gani shine na fika Jibril.
Saboda ina baƙin cikin a ce ni ne a ƙarƙashinka ba kai ne a ƙarƙashina ba. Irin rufin asirin da Allah ya baka na so na samu ta ƙarfi sai kuma ya gagara. Na sa an kashe Rabi ne saboda ta tona min asiri, ta ci amanata. Kuma na san ni ma kashe ni za a yi, a yayin da ita kuma za a yafe mata kuma a yaba mata. Nur ya ganni a lokacin da na yi ƙoƙarin kashe shi, shi yasa na sace shi na sa a kashe shi. Saboda kar wata rana ya faɗa, sai gashi Rabi ta lalata komai. Hasada ce ta cuce ka Siraj. Ka ci amanar kanka, kuma dama hasada ga mai rabo taki ce. Mun ɗauki amana mun baka sai ka cuce mu. Allah ya wadaranka Siraj. Cewar Abba cike da ɓacin rai. Jibril kuma ya matso kusa da shi ya cakumi wuyansa ya matse gam yana ƙoƙarin aika shi lahira. Da ƙyar aka ƙwaci Siraj a hannun Jibril, har aka wuce da shi Nawwara kawai yake harara idonsa na kanta. Ka kwantar da hankalinka Jibril, kotu za ta yi komai. Litinin ɗin nan muke son za a fara zaman kotu, alƙali zai yanke masa hukunci ai. Cewar DSP yana riƙe da Jibril da ke ta faman huci. Daga gidan maza station suka wuce saboda wasu statement ɗin Nawwara da za a ɗauka. Sun yi awa ɗaya a gurin sannan suka baro gurin tare da tawagar 'yan sanda zuwa Rinjin Sambu, gidan wani ɗan uwan Rabi da take zaune a gidansa. Ko da suka je sun tarar da jama'a an yi dandazo a gurin duk da kasancewar an rufe gidan gaba ɗaya, kuma sun bar polis uku da za su yi gadin gidan. Suna isa polis ɗin suka buɗe musu gidan. Nawara ce a baya tare da Jibril yayin da DSP yake kan gaba tare da Abba da kuma wasu polis ɗin. Kin tabbatar za ki iya kallon gawar Rabi? An ce fa daddatsa ta suka yi. Tsayawa ta yi cak sai ta kalle shi. Idan kin san zai ɗaga miki hankali to kar ki kalla. Sai kawai ta fashe da kuka. Duk laifina ne. Ba laifinki ba ne, haka Allah ya tsara. Kamin ta ƙara cewa wani abu sai ga wayarta tana ringin. Baba Suleiman ne ya kira ya ji inda suke yazo. Ta tsaya tana masa kwatance sai Jibril ya shiga ciki ya bar ta nan waje tsaye. Shi da kansa da ya ga gawar Rabi sai da hankalinsa ya tashi domin an daddatsa ta gunduwa-gunduwa. Ko ina a gurin kuma ya ɓaci da jini. Suna cikin gurin su Baba Suleiman da wasu ƙannan mahaifin Nawara suka iso. Isowarsu ta daidai da isowar 'yan uwan Rabi, kana kallon su zaka gane cewa ba Hausawa bane dukkaninsu, saboda yanayin shigarsu da kuma tsagen da ke fuskarsu. Da kuka suka shiga cikin gidan, maza uku mata biyu. A nan suka yi ta ihu har da mai faɗuwa ƙasa tana tashi tana buga ƙasa. Da kyar suka tsagaita kukan nasu, sannan aka ɗauko gawarta aka fito da ita zuwa motar polis. Nawara. Ana fitowa da gawarta hankalinta ya tashi sosai. Lalle mai rai ba a bakin komai yake ba. Duk kyau da fara'a ta Rabi sun tafi kenan. A gurin na raina kaina saboda ina ganin kamar sakacina ne yasa hakan ta faru. Amma Jibril sai ƙoƙarin ɗorawa kansa laifin yake ko kuma ya ce min haka Allah ya tsara zai faru. Mahaifin Jibril ya so a tsaya a mata jana'iza a nan amma 'yan uwanta suka ƙi. A dole ta sa ya haƙura ya ba wa polis kuɗin mai don su raka su har can kogi inda iyayenta suke. A ranar 'yan uwanta suka juya suka koma a mota tare da gawata da kuma rakiyar 'yan sanda. Mahaifin Jibril kuma muka dawo da shi asibiti tare ya duba Nur ya masa addu'a tare da kishiyar babarsa. Sannan ya mana bankwana akan cewar zai koma Abuja a yau domin gobe tun da safe zai hau jirgin da zai kai shi kogi saboda a jana'iza tare da shi. Sosai ya so Jibril ya bi shi amma Jibril ya ƙi, wai sai ya ga idon ɗansa tukunna. Abba ya sa shi a gaba ya masa nasiha sosai akan rayuwa da kuma abubuwan da suka faru. Da yamma Lis Abba ya mana sallama ya bar asibitin kasancewar an kira shi an faɗa masa jirginsa ya kusa tashi. Mutane na ta zuwa ganin Nur maƙota da 'yan uwa da abokan arziki, ciki kuwa har da familin Jibril da suke garin nan da kuma abokansa. Misalin 8:30 na dare Jibril ya bar asibitin saboda kiran shi da aka yi. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga Jidda ta shigo tare da Mustapha. Na yi mamaki da na gansu tare saboda ni na ɗauka ma Mustapha baya ƙasar. Don tun lokacin da na yi magana da shi ban sake haɗa hanya da shi ba. Hankalin Jidda ya tashi sosai har da kukanta. Mustapha kan yana tsaye a kan Nur yana masa kallon da ban san na menene ba. Ya aka yi aka bar ku kuka shigo? Na tambaya bayan Jidda ta zauna har tana ƙoƙarin buɗe abincin da ta zo da shi. Sai Mustapha ya kanne min ido ɗaya yana murmushi. Cin hanci na bayar. Na sauke kaina ƙasa sai ya yi dariya kaɗan ya ce, Allah ya ƙara sauƙi kuma ya tsare gaba. Kai gaskiya an auna arziki, da mun rasa yaro mai kyau. Ni da nake son na haɗa surutaka da ke? Dan gaskiya idan na haifi ‘ya mace sai ta auri Nur ko kuma ɗana ya auri ‘yarki. Ya faɗa yana dariya kamar babu abin da ya dame shi. Ni dai ban ce masa komai ba. Jidda kuma ta kasa ɗaga kai ta kalle ni duk ta bi ta tsargu. Ba ganin ɗanki kawai na zo ba Nawara. Na zo na faɗa miki cewar na samu matar da nake so. Sai Jidda ta yi saurin kallon shi. Haba Mustapha, wannan wace irin magana ce? Baka ga halin da take ciki ba ne? Kuma menene aini ya kamata na faɗa mata?
To ai na ga kamar ba za ki iya faɗa mata ba ne, shi yasa na zaɓi na faɗa mata da kaina. Amma dai ai ba yanzu ne ya dace ka yi mata wannan maganar ba. Shi kenan, na ji, ba zan ƙara ba. Ya faɗa yana ɗaga hannunsa sama tare da yin murmushi. Ina tunanin Mustapha ya min haka ne saboda baƙin ciki ya min yawa. A tunaninsa zan ji zafi idan ya ce ya samu wacce yake so, duk da na san ba zai wuce Jidda ba, domin alamu sun nuna haka. Kuma ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Mustapha ya so Jidda ne kuma zai aure ta saboda na ji baƙin ciki tunda Aminiya ta ce. Kuma yana son baƙin cikin da nake ciki na rashin lafiyar Nur ya ƙaru akan kishi ne saboda ni na kishi. Ni kuma na kasa damuwa saboda dama can ba son shi nake ba, kuma ina ganin son shi a idanuwar Jidda. Don haka sun fi dacewa da juna, duk kuwa da kasancewar ta kasa faɗa min ne saboda kan na zarge ta ko kuma na yi tunanin wani abu. Basu wani daɗe sosai ba Mustapha ya sa hannunsa a aljihu ya ɗauko kuɗi mai ɗan dama ya aje mana a saman gado tare da yi mana addu'ar Allah ya ƙara lafiya. Sannan ya yi gaba, ni kuma sai na kamo hannun Jidda na riƙe har sai da ya wuce, sannan na kalle ta na ce, amintakar mu tafi ƙarfin mu ɓoye wa juna abu. Nawara, ban yi nufin ɓoye miki ba, kawai ban san ta yadda zaki kalli abin ba ne. Ta fuska mai kyau zan kalle shi Jidda. Na san ke aminiya ta ce, kuma ba za ki taɓa cin amana ta ba. Wallahi ko da Mustapha bai furta da kansa yana son ki ba, ni zan haɗa soyayya ku saboda dacewa da juna da kuka yi. Kuma ina da tabbacin idan har ya aure ki, ba zai sake yin wata rayuwa mara kyau ba. Ba yanzu ya kamata mu yi wannan magana ba Nawara. Ki kula da Nur dan Allah. Tana faɗan haka ta dafa ni sannan ta wuce. Ni kuma na dawo na zauna na saka Nur a gaba ina ta kallonsa, zuciyata cike da tausayinsa. Misalin 10 na dare Jibril ya dawo, yana shigowa ɗakin Nur na farkawa da kuka yana kiran sunana. Momi, momi. Gani nan, na yi saurin kama hannunsa. Momi, sun yanka ni, wasu sun ce za su kashe ni. Sai Jibril ya yi saurin ƙarasowa ya kama ɗaya hannun nasa yana shafa kansa. Shhh, ka kwantar da hankalinka, kana kusa da momi da daɗi, babu wanda zai taɓa ka. Dadi sun ce sai sun yanka ni, sun yanka min ciki, kuma sun buga min kai. Sai kawai ya saka dariya. Ashe Nur ɗina ba jarumi ba ne. Kaɗan fa suka yanka ka, kuma na sa polis sun kama su. Matsawa ya kusa da shi sosai ya kwanta a gefen shi, ya rungume shi ya matse hannunsa a cikin nasa. Allah ya baka lafiya, ya raya min kai Nur. Kai kaɗai ka rage min sai abba na. Tashi ne na fita wajen kiran likita saboda ya ce idan Nur ya farka a kira shi. Bana tunanin Bilal yana da wata hujja ko dalili na yin fushi da ni. Duk kuwa da kasancewar Jibril ya sa an ɗaure shi kuma an masa wulaƙanci da ƙasƙanci a fuskar 'yan uwansa. Amma idan har zai mun adalci, babu hannuna a ciki balle ƙafata. Sai dai shi ya kasa fahimtar hakan domin tun lokacin da abin ya faru zuwa yau bai taɓa ɗaga waya ya kira ni ba. Idan kuma na kira shi sai ya dinga amsa min a ciki-ciki kamar baya son magana da ni. Sau uku Baba Suleiman yana ɗaukar mutane suna zuwa duba shi bayan an sallamo shi daga asibiti. Ni kan ban je ba domin inna ta je bata dawo da farin ciki ba. Duk da dai bata faɗa min abin da suka mata ba ko suka ce mata. Na fahimci hakan ne a fuskarta da kuma yanayinta. Alhamdulillah, sauƙi yana ta zuwa Nur ko ta ina. Domin da farko ya firgita har na ɗauka ko ƙwaƙwalwarsa ta taɓu ne. Sai dai kulawar da likitocin Udut suke bashi da kuma irin addu'o'in da muke masa yasa komai ya daidaita. Tiyatar da aka masa ma cikin sati 2 ya samu sauƙi, su kansu likitan sun yaba da irin kyan fatar Nur. Yana samun kula sosai da sosai, wani abin da Jibril yake masa har mamaki yake bani, kamar zai ɗauke shi ya cinye shi. A ɗan zaman da muka yi a asibitin, Nur har ya sangarce, abu kaɗan zai fara kuka yana kiran dadinsa. A zaman da muka yi a asibiti sau biyu Jibril yana aman jini a gabana, abin har tsoro ya bani. Domin na ɗauka zuciyarsa ce ko kuma hanjinsa zai amayar gaba ɗaya. Sai dai shi ya nuna kamar bai damu ba, da alama abin ya zame masa jiki. Ana gobe za a sallame mu daga asibiti muka yi zaman kotu na ƙarshe akan kes ɗin baba. A ranar na sha mamaki. Ashe matar da ta laƙa baban mu sata yaya Siraj ce. Dama ina ganin alamu, sai dai ban tabbatar da hakan ba sai yau da aka yanke hukunci na ƙarshe. Saboda 'yan uwan Siraj da suka zo su ne waɗanda suka tsaya masa a lokacin da aka shiga kotu ta farko a kes ɗinsa. Hukuncin ƙazafi alƙali ya yanke mata, su kuma aka yanke musu hukuncin kisa bisa ga shaidu da hujjoji ƙwarara da aka gabatar a gaban kotu. Na yi farin ciki sosai da sosai a wannan ranar. Daga ni har inna da duk wani mai son ganin an ƙwato wa baba haƙƙinsa. Na yaba ma DPO da ya tsaya kai da fata wajen ganin ya bi mana kadinmu. Abin da ya faru abin mamaki ne kuma abin a yaba masa ne. Domin ba kowane ɗan sanda ba ne zai kashe mutum kuma a hukunta shi kamar yadda doka ta ce. A ranar na ji kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha saboda farin ciki. Mutane suka dinga zuwa har gida suna mana murna.
Washe garin rana aka sallamo Nur daga asibiti. Abun mamaki sai ga Zinatu ta zo ganinsa wani sukuku da ita kamar ba ita ba. Na yi mamakin ganin ta zo gida duba shi bayan bata taɓa zuwa asibiti ganinsa ba. Da fari jajanta mana ta fara yi akan abin da ya faru, sannan ta ɗora da bayaninta. Na san za ki yi mamakin rashin zuwa na ganin Nur asibiti ko? To wallahi Jibril ne ya hana ni. Saboda na kira shi ina jajanta masa abin da ya faru, sai ya gargaɗe ni akan kan na yadda na kusanci ɗansa. Saboda yana ganin akwai aminci da shakuwa sosai a tsakanina da Siraj. Wataƙila yana zargin zan masa wani abin ne. Ayya, aikin san dole ya tsorata kuma ya yi taka tsantsan saboda abubuwan da suka faru. Amma ai ba halina ɗaya da Siraj ba. Me yasa zai yi tunanin haka a kaina? To banda abinki Zinatu, ai shi hali ba a fuska ake gane shi ba. Shi ma Siraj ɗin ai ba mu ɗauka cewar zai yi haka ba. Ni kaina a yanzu ba kowa zan yarda da shi ba, balle kuma shi. Haka ne, ni ma da bai kore mu daga kamfani ba, na yi aniyan na aje aikin domin ba zan iya aiki a inda ake ɗari-ɗari da ni ba. Ya sa kun aje aiki ne? Eh, kwana 2 da faruwa haka duka ya canza ma'aikatan kamfanin. Yanzu kuma yana nan yana ɗaukar wasu. Ayya, abin bai yi daɗi ba. Sori fa. Ba komai, Allah ya ƙara lafiya. Amma gaskiya Siraj ya ɓata mana suna, Allah ya isar mana. Amin amin. Shi yasa ake son ka yi taka tsantsan da mutanen duniya ai. Ta yi min wani irin kallo sai kuma ta miƙe tsaye tare da ɗaukar jakarta, ta yi min sallama ta fice. Inna ta zo ta zauna a kusa da ni tana faɗin. Ki yi hankali da wannan ma, domin kin san ba yarinyar arziki ba ce. Na sani inna, amma Allah ya fita kuma shi zai tsare mu. Haka ne. Firar Siraj muka bujiro da ita, a nan nake labarta wa inna wasu abubuwa da bata sani ba a lokacin da ina aiki tare da shi. Mun daɗe muna hira, mutane kuma suna ta shigowa suna mana barka da dawowa. Ga Nur a tsakar gida yana ta gyam da ɗayar wayar Jibril da ya bar masa ya buga gyam kamin ya karɓa. Bayan sallar magariba Bilal ya kira ni, na yi mamaki da ganin kiransa, domin rabon da ya kira ni har na manta. Gabana ne ya shiga faɗuwa sosai, sai kuma tsoro ya kama ni. Kamar ba zan ɗaga ba, sai kuma na daure na ɗauka. Na yi tunanin wata magana zai faɗa min, sai ya ce min gashi na a ƙofar gida na fito. Sai da na canza hijabin da ke jikina sannan na sanar da inna, ita ma kanta ta yi mamaki. Ni dai jikina a sanyaye na fito. Sai na same shi a daidai inda ya saba tsayawa yana jingine da ginin gidanmu sanye da ƙananan kaya. Salamu alaikum. Sai ya ɗago ya kalle ni sai kuma ya murmushi. Kin tsorata ko? Sarkin tsoro. Na yi shiru ban ce masa komai ba, sai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Ki yi haƙuri da duka abubuwan da suka faru. Na so na je ganin Nur a asibiti sai dai ban samu dama ba. Saboda mama ta furta cewar bata yafe min ba idan na taka asibiti ganin Nur. Ke ko waya na kira na tambayi jikinsa bata yafe min ba. Wannan dalilin ne ya hana ni zuwa ganinsa. Ba komai, mama tana da hujja ai, ni ma kuma ban kyauta ba. Babu abin da kika yi na rashin kyautawa, face fifita son Jibril akan nawa da kika yi. Haba Bilal, kar ka ɗauki zigar mutane mana. Duk wanda ya faɗa maka haka wallahi ya yi min ƙarya. Ba faɗa min aka yi ba, gani ne da idona. Babu abin da ka gani Bilal, kawai kana son ka yi amfani da wata damar ne ka ci min fuska. Sai ya gyara tsayuwarsa ya kalle ni. Ki rantse min da Allah a yanzun nan babu son Jibril a zuciyarki. Sakin baki ne ina kallon shi sai idanuwa na suka cika da hawaye. Na kasa ƙaryata kaina balle kuma na ƙaryata shi. Allah yake so na rantse da shi. Ta ya zan yi rantsuwa akan abin da ni kaina ba ni da tabbaci? Ni kaina a yanzu ba zan iya cewa akwai son Jibril a zuciyata ba ko babu. Kin gani? Kina son shi har gobe Nawwara. Don haka kake yaudari kanki. Wannan dalilin yasa nake jin kamar ba zan iya auren ki ba, saboda zuciyarki tana gurin Jibril. Ko da na aure ki gangar jikinki kawai na aura. Wannan ne dalilin kawai? Na tambaya hawaye na bin fuskata. Ba wannan ne kawai ba. Mahaifiyata ba ta son ki Nawwara. Kowa ma a gidanmu baya son ki, sai ni kaɗai. Wani lokacin abin da iyaye ba sa so babu alheri a cikinsa. Kuma ko na aure ki ba za mu taɓa jin daɗin zaman aure ba. Abubuwa za su yi ta faruwa waɗanda ba za su mana daɗi ba. Ban yarda Jibril ya fi ni son ki ba, amma na yarda son ki ya fi wa Jibril illa sama da ni. Nawara, Jibril yana da ciwon zuciya wanda za ta iya bugawa a kowane lokaci ya rasa ransa. Kuma ke kaɗai ce maganin wannan ciwon zuciyar nasa. Na san za ki mamakin inda na ji ko? Na samu labari ne ta hanyar abokin aikinmu wanda muka aiki tare a kamfaninsa. Idan na aure ki a yanzu, na shiga tsakaninki da muradin zuciyarki, kuma na shiga tsakanin Nur da Jibril, na raba masa hankali gida biyu.
Sati 2 da suka wuce, Jibril ya kira ni mun haɗu a Shukura Hotel da shi. Kin san abin da ya faɗa min? Gafara ta ya nema akan abubuwan da suka faru. Kuma ya roƙe ni da na riƙe masa ɗansa amana sannan na tarbiyyantar da shi. Da za a yi gasan son ki Nawara, da ni ne zan zama gwani kuma zakara. Amma a wannan lokacin sai da na raina kaina saboda tausayin Jibril da ya kama ni. Nawara, Jibril ya canza saboda ke. Mutumin da a baya baya kallon kowa da kima, amma ya nemi na yafe masa kuma na masa alkawarin ba zan bari komai ya samu ɗansa ba. Har ma ya ikirarin mayar da ni aikina. Amma yanzu idan biki aure shi ba, kin san irin halin da zai shiga? Wataƙila rayuwarsa mara kyau zai koma. Kuma Nur ma ba zai ji daɗi ba, domin a yanzu ya saba da mahaifinsa. Ya kamata a ce shi ma ya san daɗin mahaifa kamar kowane ɗa. Duk abin da Jibril ya miki a baya, ya yi ne a cikin jahilci. Yanzu kuma ya dawo yana neman yafiyarki, ya kamata ki ƙara bashi wata damar. Ta yanda zai gyara dukkanin laifinsa da kuma kuskuren da ya yi miki. Kuma shi ya fi cancanta da ya zauna da ke a yanzu saboda ya goge miki duk wani zargin da duniya take miki. Kuma za ki sami ingantacciyar rayuwa ke da iyayenki, wacce ni ba zan iya baki ita a yanzu ba. Ko da zan iya baki ita sai nan gaba. Amma shi yana da abin duniya wanda ya kamata a ce ke ma kin ji daɗi kuma kin more haƙurin da kika yi. Abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine, dukkan mu ranmu a hannun Allah yake, amma masu ciwo irin na Jibril ba sa daɗewa a duniya. Kuma Jibril bai da wanda zai tsawata masa a yanzu sai mahaifinsa, wanda kuma ba shi da lokacinsa. Ga jarabar cin amanan da Siraj ya masa, wannan kaɗai ya isa ya sa ki tausaya masa. Ina son ki Nawara, amma san da nake miki naki samu farin ciki ne, ba na na aure ki ‘yan uwana da iyayena su saka ki a gaba ba. Kuma ina son ki auri Jibril ko dan saboda Siraj da Zinatu. Domin idan baki aure shi ba, ba mamaki ya auri Zinatu, wanda baki san iya abin da hakan zai haifar ba. Hawaye nake babu ƙaƙƙautawa kamar yadda shi ma yake yi.
Kada tausayin wani ya sa ka cutar da kanka kuma ka cutar da ni. Wallahi ina son ka Bilal, ina son ka sosai.
Na san kina so na, amma ko mun yi aure za mu ta samun matsala ne kawai Nawara. Kuma ina da kishi sosai, ba lalle mu ji daɗin zaman aure ba. Na san yanzu ba za ki fahimta ba, amma a nan gaba kaɗan za ki gane. Za ki gane cewa gata na miki kuma na yi ma kaina ne. Ni dai zan bi zaɓin iyayena. Wadda nake tunanin Allah ba zai bani wacce zan so fiye da ke ba. Zan dai yi ne saboda na yi ma iyayena biyayya. Kuma idan ina da rabon na aure ki, sai ki ga na aure ki a gaba. Durƙusawa ne a gurin na haɗe hannayena ina roƙonsa.
Ka yi ma Allah da Annabi ka aure ni Bilal. Zan iya jure duk wani cin fuska da wulaƙanci da zaka min ko na ‘yan uwanka. Wallahi ina son ka. Bilal, sauran fa sati 2 da kwana 3 a yi aurenmu. Don Allah kar ka janye. Kuma ko da ka fasa aure na ba zan taɓa auren Jibril ba. Igiya aure ba za ta sake shiga tsakanina da Jibril ba.
Idan har biki auri Jibril ba Nawara, to san da kike min na ƙarya ne. Kai, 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 Bilal, haka abin ya yi tsamari? To ko Nawara za ta yadda? Ko kuma za ta turje lalle sai Bilal ya aure ta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.